Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da wannan tasha ta Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Wannan takaitaccen bidiyo ne inda wata 'yar ɗarika daga cikin mabiya muridai kenan, wanda ba su da ilimin addini, su dai kawai 'yan abi a more ne, 'yan ina falala yake. Wani daga cikin ɗalibai na sunna ya zo ya mata tambaya na hankali, ya musu ilzami, ƙarshe suka sauke shi, suka kore shi, suka gagara amsawa, ko in ce ta gagara amsawa. To bisa abin da na fahimta dangane da tattaunawar, yawanci kamar wato yadda malaman suke haka su ma ɗaliban suke. Za ka ga ka tambayi malamin ɗarika me hukuncin kaza, sai ya amsa ma, bai san kuma cewa ga wani abu ne akan matan sarki. A taƙaice dai sai kun kalla za ku ga yadda ta kaya, inda ta kafirta shehi ta ba tare da ta sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga son zuciya. Dama a ƙarshen son zuciya ko ramin ƙarya ƙurarre ne. A sha kallo lafiya.
San na san ka, kar ka mun ba cikin aminci, na san ka. Yanzu zarar kana gani na da tarbi zaka ce aha, ga yar Tijjaniya can mashirki ya yi wa hehu salatu.
A imanin ki.
Wallahi, wallahi, barga ka shigo gidana na san sirrin na.
Ya haƙuri Aisha, a duk wanda ya ce in ka ce la ilaha illallah sai kafiri ne, kina ganin wannan musulmi ne?
To ku yan tafiyar ku haka suke kafirta mutane karara.
A'a,
Shi yasa mu tafiyar mu da ku su bambanta, mu ban ma.
Dan Allah ki nutsu, a imanin ki wanda ya ce la ilaha illallah, in ka ce la ilaha illallah wani ya ce ma kafiri, dan Allah ba kafiri ba ne shi?
Jibgege wani irin wanda an tayi masa sa jahannama take.
Yawwa, alhamdulillah yayi. To Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce in ka ce la ilaha illallah kai kafiri. In kina da Jawahirul Ma'ani ɗauko yanzu.
Ba ni da Jawahirul Ma'ani, amma ka san menene?
Cikin malamai
Na gode da ka faɗa min wannan kalmar, dakata.
Ɗauko cikin malamai Littafin, ɗauko shi dan Allah ya zo ya
Profesa da biyu. Ka dakata mini, ka dakata mini, za mu yi magana da kai ta nutsu. Ka san kaga bana da kuwa izala a gidana, amma da ka haigo kamar kana da hankali, sai na duba hidin jami ce tilar da mu je mu ciwon ido ya tadda tsakanin tsaya. Shin ka faɗa mini, shin yan tafiyar wane ne suke la ilaha illallah duk duniya ta san? Idan ka faɗa min wannan, in baka min shiru bai na falla ma mari na da tsalla in a kusa da yake na muje ka, billahi lazi ka dama duka bai yuru. In kaga za ka iya ban amsar tambayar da baka ka bani, in ba za ka iya ba kuma zan yi wajen kariya, ba na ɓata lokaci akan irin
Zan baki ansa.
Amsar da na maka tambaya.
Yanzu ai la ilaha illallah ba ta da amfani tunda an samu jibgege wanda yake hujja kutubi hujja a dariƙa ya ce in ka ce la ilaha illallah kai kafiri ne. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗauko littafin a buɗa mana mu ga gurin. Kin ga in ya tabbata ya faɗa, kin ga ya zama kafiri kamar yadda kika faɗa, kuma yana kasan jahannama khalidina fiha abada.
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. Shin yan tafiyar su wane ne suke la ilaha illallah duk duniya ta san da suya? Duk inda ka je ka ga an nuna maka suya.
Sallallahu alaihi wasallama musulmi su ne suke faɗan haka.
Kuma yan ɗariƙar Tijjaniya.
A'a, shi Tijjani ya zo da la ilaha illallah.
Ba ni da lokacin tattaunawa da kai, ya haƙuri. Za ka iya bata min raina, kuma kana gayar irin wannan kalmar yanzu za ka ji na kukurma wa iyayenka ashar. Kaga ku ba shi da amfanin tattauna da kai akan wannan abin. Ni ina fitowa siffa ɗaya, ina fitowa siffa biyu, ina fitowa siffa uku. In na ka shigo da hankali ina ɗauko ka a gidana, ko mun kai ba wahabi ne, amma jiha za ka fito ka yi cewa wai shi to yan tafiyar gidan uban wane ne suke la ilaha illallah duk duniya ta san da su? Yan gidan uban waye ta mana la ilaha illallah in ba Shehu Tijjani ba da Shehu Ibrahim Inyas? Mu su suka koya mana, su suka kawo mana ita, sun karɓo daga wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan wadada na Alqur'ani, mutanen nan yan wuta ne, mushrikai ne, majusawa ne, billahi allazi la ilaha.
To jama'a, kun dai ji irin rashin tarbiyya da wato tsageranci da kuma jahilci da su waɗannan mabiya ɗariku suke fama da shi, wanda sai dai mu taya su da addu'an Allah ya ganar da su masu ganewa ne, in ba masu ganewa ba ne kuma Allah ya mana maganin su, su daina halakar da al'umma, su daina ɓatar da al'umma waɗannan abubuwa da suke yi.
Gara ma ita ta ɗan sa hijabi, akwai nau'iya ta wataƙila abun nata bai nisa ba, amma tsagerun za ka ga ko hijabi ma babu, tunda suna ganin Izala ne suka zo da hijabi. Allah dai ya kare mu, Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce, ba mai shiryuwa ba ce kuma Allah ya kare mu daga sharrinta da ire-irenta. Allah ya tabbatar da mu akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.